Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Haidar, kashi na 16, na marubuciya Mama Nuru Ruda, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Mami na zaune ta yi tagumi, Haidar ne ya fara buɗe idon shi. Yawwa babana, ka cire damuwa a ranka, mata addu'a ka kawai take buƙata. Ganin ya buɗe ido ya kura mata ido take mishi wannan magana. Ai tashi yake ƙoƙarin yi, mami me kike nufi ne? Kukan da take rikewa ne ya samu ya kubuce mata. Ka yi haƙuri. Amatullahi ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kanta. A aukace ya cire ruwan jikin shi, mami ki shiru, Amatullah bata mutu ba, tana raye. Mami da ke kuka ta ce ka kwanta baka da lafiya. A hargitse ya kalli mami ya ce wani irin kwanta bayan Amatullah na nan cikin ruwa tana neman taimako na. Mami ko kin san yau Amatu ta yi alkawarin za ta faɗa min wata magana? Mami ta ma za a yi mata ta mutu ta bar ni? Wallahi in Amatu ta bar duniya, mami binta zan yi. Ba zan iya rayuwa babu ita ba. Dariya ya ce mami na san mafarki ne, Amatu na gida ko? Mami ki tashe ni daga baccin da nake yi. Tashi ya jiri na ɗiba shi ya ce mami na san yanzu mata ta yi fushi, na bar ta a ruwa ita kaɗai. Bari in je in same ta an ciro ta, ai ma'aikatan ma shirmammu ne, ni zan je da kaina an fito da ita. Mami da kuka ya ci karfinta, kai kawai take girgiza mai. Jin hayaniya ya sa Halima shigowa tana kuka tana kallon shi. Yana ganin ta ya ƙara so ya ce Halima ai matu bata mutu ba ko ke ma kin sani ko? Yanzu mami take faɗa min wata magana wai ta rasu. Dariya ya ce ki ji fa wai mutum ce za ta rasu. Halima ce ta ƙara sakin kukan tausayin yayan nata. Ganin tana kuka ya sa shi yin shiru yana kallon ta. Ke ma kuka kike yi, to bari na je in ɗauko matu zan faɗa mata. Ke ma makiyarta ce tunda kina kuka tun bata mutu ba. Kama hanya ya zai fita, mami ce ta tare ƙofar. Ture mami yayi, Allah ya sa Halima na kusa ta taro ta. Ko juya bai yi ba ya kalle su yana tafiya yana faɗa. Ashe duk ba santa kuke yi ba, dama jira kuke yi da mutu. Yana fita ya tari mai abin hawa. Ya ce a kai shi ƙasan gada. Fitowa Halima ce tana kiran daɗi a waya. Motar ta ta shiga da mami suka bi bayan yaya Haidar din. Ana sauke Haidar ya fita yana kiran sunan Matu amma shiru. Zubewa ya da giyoyinsa a ƙasa ya saki wani irin kuka mai cin rai. Mati ki tausaya min ki da gare ni, in babu ke rayuwata ba ta da amfani. Halima ce ta fito ta je ta rungume tana kuka. Tura ta yayi, mami ce ta ce dan Allah ka yi haƙuri mana. In yi haƙuri fa kika ce, ai yanzu na san zaman da zan yi da ku. Wallahi in Matu ta dawo ɗaukan ta zan yi mu bar kasan nan. Ka yi haƙuri ka yarda da kaddara a matsayinka na musulmi, mata ta riga mu gidan gaskiya har fa an binne ta. Tashi ya ce an binne ta, to shikenan bari mu bi ta. Tashi ya da niyyar zai yi tsalle ya fada cikin ruwan, sai ga babba ya fito a guje nan ya ture shi. Kyakkyawan mari guda biyu ya wanka mishi a fuskar shi, ya daka mishi tsawa yana ya isa haka, kai wani irin mutum ne mai jayayya da hukuncin Allah. Kallon babba ya sai ya fashe da kuka, yana son yin magana amma maganar ta ki fitowa. Babba ne cikin tausaya ya rungume shi, a jikin babba ya suma. Dadi ne ya riƙe kai ya ce ya salam. Mota suka sa shi suka wuce gida da da shi, a ɗakin shi aka kwantar da shi. Babba ne ya watsa mishi ruwan adda. Yana buɗe ido da sunan Matu ya fara, ya ce ta dawo. Babba ne ya fara mai nasiha, ai da ce wallahi babba Matu bata mutu ba fa, ku yarda da ni. Har fa an mata jana'iza, ka yi haƙuri. Ba mu jira ka ba saboda gawa ba ta son jira, in ji babba yake faɗa mishi. A lokacin da mutum ya bar duniya in ya aikata ayyuka masu kyau to babu abin da yake buri kamar a kai shi gidan shi na gaskiya. Mu dai fatan mu Allah ya ji kan Matu. Haidar ne ya ce ni ban san ko gawar waye kuka samu ba kuka binne, amma na san ba Matu bace. Babba ne ya shiru don fuskar gawar ta lalace kaca-kaca, halittun ruwa sun fara fataka da fuska. Amma ai su biyu ne kawai da Hajiya, kuma gawa biyu aka gani. Shi dai baya son wani wasuwasi, Allah ya ji kanta. Haidar da ya ki cin abinci, ya ki shan komai, ya rame ya yi baki. Bayan sati biyu su babba suka koma ƙauye. Haidar dai kullum mutuwar Matu dawo mai sabuwa take. Haka fa rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda yanzu an yi wata ɗaya da rasuwar Matu. Zuwa yanzu Haidar ya fara zuwa aiki, ya mayar da sunan kamfanin shi Matu Motors. Kwata-kwata Haidar ba shi da walwala, yana aikin shi amma ko magana mai tsawo baya yi. Gashi wani lokacin sai ya zurfi a cikin tunani bai ma san abin da ake ba.
Sai dai fa baya wasa da aiki, a cewar shi zai cika burin Matu, kar ta dawo ta yi fushi da shi. Abin yana damun su Daɗi, amma da kawai suke yi mishi. A haka fa har aka yi shekara 3 babu labarin Matu. Sai dai Haidar jin Matu yake yi har yanzu a cikin zuciyar shi. Bayan shekaru 3 a ƙasar Canada, kwanci take a katon gadonta ta rufe da bargo. Haɗaɗɗen ɗaki ne wanda ya ji kayan more rayuwa. Hankali ta buɗe idonta ta sauke akan agogon bangon ɗakin. Ƙarfe 11. Zaro ido ta tana laya Haidar ya mun wayo. Ya yi bargon jikinta ta tashi da gudu cikin rigar baccinta, riga da wando. Ban ɗaki ta shige ta wanka ta fito ɗaure da tawul. Gaban madubi ta je ta zauna ta shafa mai ta feshe jikinta da turaruka masu sanyin kamshi. Sannan ta tayi ta je gaban wardrobe ta ciro blue ɗin jeans da wata riga red. Ta dawo gaban madubi bayan ta sa kayan ta kwalliya. Sannan ta zari makullin mota tare da asibitin Zara ta wuce. Tana shiga nurses ɗin suka fara gaishe ta, amma ko kula su bata yi ba, balle su saran za ta amsa. Ofis ɗin da ta Haidar ta yi tare da a zaune ta gan shi yana aiki. Jin kamshin ta ya sa shi limshe ido ya kuma buɗe su. Zara, mene kuma ka haɗe min rai? Murmushi ce ta ce, yaya ba kai ba ne ka tafi ka bani ban sani ba. Ya haƙuri Angel. Ni na ma ɗauka ko Najeriya ka tafi ne. Please Zara, kar ki dawo da abin da ya wuce, ba za ki bi ni ba. Zara ce ta fashe da kuka ta ce, yayi me yasa? Dan Allah ka je da ni, na daɗe fa ban je ba. Me yasa kike son ki bi ni ne? Ki tsaya a nan ki kula da business ɗina. Cikin kuka ta ce, no, kuma fa kai fa kace, kai ne fa kace zaka daɗe baka dawo, wallahi sai na bi ka. Tashi ya zo kusa da ita ya ce, mai Zara, akwai dalilin da na ce ba zan je da ke ba. Me yasa in kika ji sunan Najeriya sai ki tada hankalinki ne? Saboda ko da yaushe ina jin wani abu a cikin zuciyata. Akwai abin da na bari a Najeriya, haka kullum raina yake faɗa min. Na Allah ni dai zan bi ka. Duk lokacin da na ji an kira Najeriya sai zuciyata ta buga yaya. Shi yasa nake son zuwa. Jina nake yi kamar na taɓa zuwa ma. Haɗe rai ya ce, no, ba ki taɓa zuwa ba. Sannan please Zara, ki daina irin wannan tunanin. Za ta yi magana ya daka mata tsawar da ya sa ta fashewa da kuka. Da yake baya son kukanta sai ya rungume ta yana lallashin ta, amma kin yin shiru tai. Cikin rarrashin yake ce mata, to ki yi shiru dan Allah. Kin ji Zara ta? Me kike so in miki sai ki daina yin kukan nan? Tace Najeriya. Kallon ta ya ce, saboda me kika ya san damuna ne? Kukan ta kara fashewa da shi ya ce shikenan. Amma akwai sharadi ɗaya. Tace ina jin ka kyakkyawan yaya na. Murmushi ya ce banda yawo. Tace na ɗauka. Murmushi ya ce in dai na ganki kina yawo me zan miki? Kai mun da abin da kaga dama. To shikenan. Ihu ta rungume shi. Yaya bari in tashi in tafi in fara shirya mana kayan mu. Yace ai tare za mu tafi, ni ma ina son na huta saboda tafiya asuba za mu yi. Haka suka fito hannun su cikin na juna. Haidar ne zaune a falo bayan ya dawo daga ofis, ko ɗakin shi bai je ba. Momi ce ta sako. Haidar, ya maganar mu ne ta ranar nan? Haidar ya gaskiya momi na faɗa miki ba da ra'ayin auren mata biyu, ni ba zan aure ta ba. Zama momi ta kusa da shi ta ce haba Haidar, ya kamata ka yarda da kaddara, ka gane mutu fa ta bar duniya, ba za ta dawo ba, kai ma ka san duk wanda ya mutu baya dawowa. Dungule hannun shi kamar zai kai mata naushi, jikin shi har rawa yake ce momi please ki bar ni in huta, an ba ka ba zan bar miki gidan nan. Za ta magana ya miƙe ya kwashi laptop ɗin shi da jakar shi ya haura sama. Bin shi ta da kallo. Yana shiga ɗaki wajen hoton Matu ya je, domin hotunan ta ne kowane bango na ɗakin. Gaban hoton ya tsaya, murmushi ya ce ki yi haƙuri Matu, yau ban da wuri ba, na yi latti. Matu, yau mun samo contract ɗin da kuɗi mai yawa, amma na saka miki kuɗi a account ɗinki domin basirar ki ce, idea ɗinki ce. Kuka ya fashe da shi ya ce Matu ki dama na gaji. Zuciyata za ta iya bugawa. Kin ce za ki faɗa min magana amma shine kika tafi. Zama ya bakin gado sai kallon hoton yake, sai kuma ya goge hawayen. Ki yi haƙuri, kin ce za ki dawo. Matu ga mati nan ma shi ma yayi kewarki. Mummy ce ta turo ƙofa ta ce Haidar, umarni zan baka, ka auri yar uwarka Zainab. Yar uwarka ce, yarinyar kanwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, amma shine kake kinta ko? Tashi ya raya ba ce fara da kayan shi da hotunan Matu. Yana gamawa ya fara jan jakar.
Ya dawo ya rungume Momi ya ce na tafi. Tana kiran shi amma ko yagowa bai yi ba. Halima ce ta shigo ɗakin ta ce Momi ki bar shi kawai, duk wanda ya zauna da Matu zai yi wuya ya manta da mutuwarta. Komawa gidan shi yayi. Komai yayi kura amma nan ya fara gyarawa da kanshi. Yau da tunda ya dawo da ga sallah asuba bai koma bacci ba, aiki yake a laptop domin yana da meeting da wasu mutane. Da misalin ƙarfe 7:30 ya gama shiri zuwa ya wajen watan Matu. Matu sai na dawo ki mun adda an ban da wuri ba ki dafa mana indomi. Murmushi ya riƙe kai ya ce na mance wannan hoto ne, karki damu zan da wuri. Kallon Mati ya ce ka kula kaji. Ofis ɗinsa ya wuce. Ofis ɗin nashi ya zama babban ofis, an canja shi da haɗaɗɗun kayan ciki. Domin kuwa yanzu kamfanin shi ya zama babban kamfani a cikin Najeriya. Zama yana aiki sai sabuwar sakatariyar ɗin shi. Sakatariyar shi ce sabuwa ta shigo ba tare da ya kalli ta ba ya ce me ke faruwa. Cikin ina domin tsoronsa take ji tun ranar da ya gane tana son sa ya shaƙe ta. Ta ce dama masu kamfanin mota ɗin nan ne suka kirawo waya. Wai ka yi haƙuri mutum ɗin sai ƙarfe 10. Ya ce shikenan ba matsala. Har za ta fita ya kira ta ta dawo. In kina son aikin ki to ya zama dole ki daina min wannan shigar. Ya haƙuri yallaɓai. Abinda ta ce mashi da kenan ta juya ta fice. Misalin ƙarfe 10 ya tafi mall, zaune suke suna mitin ɗinsu, yana musu bayanin abubuwan. Sun daɗe suna magana ta madubi ya hango bayan wata kamar Matu. Juye-juye ya fara yi, manaja ne ya ce lafiya ko za mu yi magana anjima. Tashi ya fara dube-dube sai da ya duba ko ina amma bai ganta ba. Tsayawa yana mamaki, ya nake ji kamar Matu tana kusa da ni ne. Dawowa ya kwashi kayan shi ya tafi. Washe gari da yamma ya shirya zuwa shopping. Yana cikin shopping a supermarket din yana ta duba abin da yake buƙata. Ya ga wata cikin jallabiya bayan ta ya hango. Kallon ta yake cikin gilas, ya ajiye basket din ya fara tafiya da sauri. Amma aka yi rashin sa'a ya buge wani har kayan shi ya zube. Tsugunawa ya gurguje fara kwashewa sai dai yana dagowa bai ganta ba. Fita ya daidai lokacin da ta yi da ja mota ya tafi. Tsayawa yana shafa kanshi. Yana me ke faruwa da ni ne? Komawar da bai yi ba kenan ya tafi domin fasa siyayyaye. Yana kaiwa gida ya kasa samun sukuni. Tagumi ya zuba kawai yana tunanin amatin shi. Bayan kwana biyu yau ta kama wukiyan Halima ya kira ta zo lokacin girki yayi. Kuma yana son cin abinci amma ya kasa yi. Kiranta ya kanta zo ce mishi girki. Ya dan Allah ka zo mu je gadin ko zaka samu sauƙi. Ta faɗa mishi bayan ta mishi girkin ta ajiye. No Halima, please yaya. Sai da ta ƙara rarrashin shi amma ina ta ce dan Allah dan Matu. Shiru ya kafin ya ce shikenan. Shiryawa suka yi suka tafi gadin din. Zama yana latsa-latse. Ba laifi hayaniyar wurin ya sa shi ya dan samu sauƙi a cikin zuciyar shi. Kamar an ce ya daga kai sai ya hango Zara, tsayawa ya kura mata ido. Ganin dai da gaske matin shi ce ai tashi ya da sauri ya je ya rungume ta. Hawaye sai bin kuncin shi yake yi. Fadi yake yi ina kika tafi Matu, me yasa kika ƙyale ni ne? Me yasa kika tafi? Fadi take yi wane ne wannan, please ka ƙyale ni. Duk da turanci take magana amma ina bai sake ta ba. Ihu take yi tana neman taimako. Halima ce ta karaso. Bata ga waye rungume ba ta ce yaya please ka ƙyale ta. Sakinta yana kallon ta yana hawaye da murmushi. Juyawa ce Halima na ganin ta ta ce Matu dama kina raye. Zara ce ta kalle ta da mamaki ta ce ya haƙuri. Ni suna na Zara, ta faɗa cike da mamaki tana kallon su. Shi kuwa Haidar kasa motsi Halima ce ta ce ya zaki ce ki ba Matu bace. A fusace ta ce saboda ba mutum bace me yake damun ku ne? Ni ba mutum bace, suna na Zara, ba a nan ƙasar nake ba. Mun zo hutu ne Najeriya, cikin satin nan muka zo. Haidar ne ya kama hannunta ya ce Amatu mu je can mu zauna ki faɗa min waye canja min ke. Me yasa ma na ji kwata-kwata bakin ki ya canja? Zara ce ta fusge hannunta ta ce ka ƙyale ni dan Allah. Ne ya haka ne? Juyawa ya kalle ta ya ce na san ke ce Matu, kawai dai kina son ki bani mamaki ne ko? Mata ta ce fa ke. Ta ce mata? Halima ce ta ja shi gefe ta ce mu ƙyale ta ba mutum bace, in ka duba wannan kamar ta fi mata haske da kuma dan jiki. Sannan kuma fa kalli turanci take ji, ba mu ji ta mana Hausa ba ma.
Janye hannun shi ya ce, ko shakka babu wannan mata ce. Komawa ya kama hannun Zara ya fara janta tana ihu. Daidai nan da Haidar ya ƙaraso. Kama hannun Haidar ya ce, kai me haka, ina zaka kai min yar uwa? Haidar ne ya ce, yar uwa? Wace irin yar uwa ce? Takato wannan mata ta ce. Mace ce ta busge hannunta ta je ta buya bayan da Haidar. Da Haidar ne ya jawo ta rungume ta yana lallashin ta domin kuka take yi. Wani abu mai ɗaci ne ya ji ya tsaya wa Haidar, kawai sai ya kai wa Haidar naushi. Baka da hankali ne, matar tawa kake tabawa? Dan ba ne sosai ya burkice a tsakanin su. Halima sai ihu take, ita ko Zara can ta samu wuri ta zauna ta rakube. Da kyar jama'a suka raba da ta Haidar da Haidar, wanda ya ja hannun Zara da sauri suka bar wurin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.